Mu a ƙarƙashin wannan jama'a, al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a ya faɗa a cikin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, a cikin shafi mujalladi ɗaya, shafi na ainihin wato 54 ko shafi na 504, ya faɗa kan cewa a jama'a awamu ahlil ilmi ala hadda man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam alqatlu. Gaba ɗaya malaman musulunci sun haɗu akan cewa duk wanda aka kama ya zagi manzan Allah, wannan a kashe shi. Ba wani maganar contemplating, ba wani maganar kamun tasha, ba wata magana, kawai a yanka shi. Kuma wallahi tallahi ina jiye muku ranar da al'umma za su fara ɗaukar hukunci a hannunsu. Kuna ainihin wato yaudarar bayin Allah. Mutum ya fito ya ci mutuncin annabi, mutum ya fito ya ci mutuncin musulunci, ya zagi Allah, a bar shi ana kallonsa, ba wani mataki da za a ɗauka a kan shi. Ranar da duk mutane suka tunzura suka fara ɗaukar mataki, ma gwada yadda za ku kare al'umma. Ya kuma hakaito ainihin wato Abubakar Alfarisi daga cikin ɗaliban Imamun Shafi'i cewa duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa kisa ne. Hakanan kuma ya faɗa kan cewa wanda ya zagi wani manzan Allah, to wannan za a yi masa bulala ne, a masa bulali na haddi, ya ci zarafinsa. Wannan ijma'i ya hakaito shi tun daga zamanin farko, zamanin sahabbai har zuwa tabi'ai. Duk wannan an riga an yi ijma'i akan wannan. Kai ya kai ma al-imam al-qadi Iyad, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yace duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko mahaukaci ne, kashe shi za a yi. Yace jarrabawa kawai za a yi masa, a ɗauko garwashin wuta akan faranti, a sa dabino akan faranti, a ce ɗauki ɗaya. Idan ya gane wuta ya ɗauki dabino, ya ce a yanka shi. Ya aka yi hankalinsa ya gane bambancin wuta da dabino, amma hankalinsa bai hakaito masa darajar manzan Allah ba? Ya ce don haka shi ma yanka shi za a yi. Amma idan haukansa ya kai zai iya ɗaukar garwashin wuta ya sa a bakinsa saboda tsabar hauka, ya ce tabbas wannan bai da hankali ko misƙali zarratin, da haka wannan ana iya yafe masa. Alqadi ya ce ko mahaukaci zagi manzan Allah, kashe shi ake, balantana mai hankali. Malamai da yawa sun tafi akan cewa idan musulmi ne tantagariya, kai tsaye ana yanka shi. Amma idan kafiri ne zimmi, kafirin amana, ana iya masa tambayoyi. Idan aka san ya san waye manzan Allah, ya ainihin wato zage shi ko ya ci mutuncinsa, to shi ma kashe shi za a yi. Amma idan aka gane cikakken turin kafiri ne, bai da tarihin musulunci ko kaɗan, bai ma san shi ba, kawai sunan manzan Allah aka faɗa kawai sai ya zage shi, aka zo aka yi mar bayani, ya ce to ai bai sani ba, da ya san darajarsa haka take, ta ya zai zagi mutum mai daraja irin wannan? To wannan shi ma aka ce ai masa ɗaure rai dare har ya mutu, kar ya ƙara ganin rana, balantana haske. Wannan sassauci kenan ga wanda turin jahili ne, bai san waye Annabi Muhammadu ba. Amma duk mutumin da an san ko da ba musulmi bane ya san darajar manzon Allah, amma ya ajiye darajar ya zage shi, suka ce a yanka ɗan iska kawai. Wannan shine hukuncin.